Na kawo ƙorafi akan wani Anas Magu Fansto wanda suka haɗa baki da wasu 'yan 419 suka damfari matar Sarki Ado Bayero kuɗi har kusan naira miliyan 20. A dalilin haka sai da aka riƙe na.
Sunan wanda kika kawo ƙarawa ne?
Anas Magu Fansto.
Anas Magu.
Magu.
Anas Magu. Dan wajen Magu ne?
A'a, ban san garinsu ba. An
Amma sunan shi Anas Magu.
Anas Mamu da sunansa, eh, daga baya ya fito a Anas Magu.
To, ya damfari matar.
'Yan damfara ne suka haɗa kai da shi suka damfari matar sarki miliyan 20.
Matar sarki wane?
Sarki Ado Bayero.
Marigayi?
Marigayi, eh. Kuma kafin su damfare ta, ni ma sun damfare ni. Ita kuma da ta ga bata yaro na suka sa rashin lafiya, ba shi da lafiya.
Yanzu da yawunta kike wannan maganan ko dai akwai abin da ya kawo ki daban?
A'a, ni abin da ya kawo ni hakina na zobi.
Ta turo ki?
Ai kama ni aka yi aka kulle wata na 2. Na?
Ta turo ki akan a bi mata haƙƙinta ko dai abin da ya kawo ki
An riga an yi abin shekara 6 kenan ya wuce.
Me ya kawo sunanki a cikin maganar?
Ita cewa ta da 'yan sanda wai ni ce dalili na ta san su, ita kuma ita ta ce na kawo mata su lokacin yaron ta ba shi lafiya. Ta ce min, "Aisha, dan Allah, waɗanda suka yi wa yaron ki magani, ya za a yi na same su?" To ni kuma a lokacin ina ta jin tsoro an zo an damfare ta, sai ina ta jin tsoro kada wani abu ya taso, sai da kyau da ta dame ni shine na kawo mata su, na haɗa ta da su, ashe 'yan damfara ne.
To an damfare tan kafin ke kawo su ke kawo Sun damfare ta.
Eh, wasu mutane daban ba. Eh.
Ke kuma kika a matsayin su na malamai kika kawo su?
Sai nake jin tsoro kada ban san Eh, za su yi wa yaron ta addu'a ba.
Ku da kuke biye-biyen malaman nan, ra'ayoyinku ba za ta taɓa miƙewa san bai ba.
Allah ya taimake ka, ba malami ne na abin nan ba. Zan faɗi duk asalin yadda aka yi na san su.
To, na gaba sai ka gabatar da kanka, amma tunda ba ita ta ce ki zo ki kawo ƙorafi a madadinta ba, sai ki fuskanci naki, eh.
Ai Nawa na zo fuskanta, ai magana ce ita suka damfara. To a lokacin kuma ni ban ci kuɗi ba, aka ce sai na biya kuɗi. Aka kama ni aka kulle wata na 2, har daga ƙarshe ba ni da lafiya, na faɗi ciwon zuciya, shine suka ɗauke ni suka kai ni kotu. Daga kotu alƙali ba nan, sai aka kai ni prison ne kwana 6. Daga ne kwana 6 na fito, na samu aiki, na tafi da kwana 3, aka ce za mu koma kotu a lokacin a wata 1. To ba na nan, yaya na ya kai takarda cewa gashi na samu aiki, sai suka riƙe yaya na da sirikin gidanmu. A lokacin dole dai aka bani fasini na fito, sai aka daɗa riƙe ni kwana na 3 na sake fitowa.
A ina aka kulle ki wata 2?
A CID na Kano.
CID wata 2.
Eh, wata 2 da sati 2.
Ba a kai ki
Ba a kai ni kotu ba, sai da na faɗi bani da lafiya.
To, na gaba.
Yaro na ne tare muke.
Oh, tare kuke, to shikenan. Masu kallon mu da sauraron mu, akwai wani bawan Allah da za mu saurare shi, amma ɗan hajiya.